نرقى بأحلام الشباب، نرقى بأحلام الشباب.
To masu kallon mu, da fatar kuma kun watsake kuma kun sha ruwa, an gyagije an huta a cikin wannan shiri namu na Barka da Sallah. Muna tattauna muku ne akan abubuwan da suka shafi shagulgulan sallah a wannan rana ta sallah. Wa kamar yadda kuka ji tun farkon shirin, mun bakunci baki da dama daga sassa daban-daban na tarayyar Najeriya haɗi da makwabciyarmu jamhuriyar Nijar. Malam Abdulrashid, kafin mu je hutun rabin lokaci mun tsaya kan Malam Yahaya. Malam Yahaya, na san akwai magana guda ɗaya da baka faɗa ba. Faɗe ta kafin mu koma kan Malam Abdulrashid. Ni ba sai na gaya ba.
Abin da zan ce kawai sai ku samu cikin addu'a.
To shi Allah ya karɓa.
Saboda tasjilin na a yi ƙoƙari a yi shi.
To Allah ya karɓa Za mu ce koko me?
shiga. Eh, to haka za a ce kuma sai a ci gaba da addu'a.
Amma Malam Abdulrashid, bari in ƙara gyara murya kuma. To shikenan dai ka ci sa'a, amma dai bari in ce Malam Abdulrashid, ya shagulgulan sallah suka kasance tun daga 'yan uwa da abokanan arziki, ɗalibai da iyalai da makamantansu a Sudan?
To gaskiya babu abin da za mu yi wa Allah, babu abin da za mu ce sai dai mu yi wa Allah godiya. Bisa yadda muka haɗu a guri ɗaya, wato Jami'atu Ifrikiyar Alamiya, kusan duk wanda yake cikin Sudan ɗin nan ya zo ya yi ƙoƙari ya zo wannan guri ya yi sallah idi a nan wajen domin a haɗa a gaggaisa da 'yan uwa. Kuma abin da ya burge ni shine kowa yana cikin walwala, yana cikin nishaɗi, kasancewar mu ba a gida ba amma ka ce tamkar a gida ne.
Na'am.
An harhaɗa an gaggaisa kuma har an ci ma an sha. To mun
To dama abin da nake so in tambaya, ni dai ban sani ba ko irina ne, don kaga yau kusan sai yanzu da na sha ruwan nan. Tunda ba ni abin da ya sai dai a ce Allah ya taimaka, amma kada Allah ya maimaita.
Lalle kuwa.
A wuni da yunwa.
To ai baka zo wajen Baka zo wajen Kanawa bane ba shine yasa.
Wanda ya fi wannan? A to ai yanzu shi yasa yanzu ina so in ji ya maganar ci da sha, ya aka yi aka
Aka ci aka sha.
Ai ba sai an ƙarasa ba.
To abin da ke faruwa shine a kasancewar ranar sallah a gida Najeriya zaka ga an zo an yi abinci, an kai gidan wance, an kai gidan wane, haka dai gidan makwabta da gidan yan uwa.
Amma ni ba a kawo ban ba.
To amma mu abin da muka yi muka ce Sudan mu ma ba za a bar mu a baya ba. To don haka shine yasa mu ma muka zo muka yi abinci na ranar sallah wanda yan uwa aka muka ci muka sha ta wannan ɗin.
To shikenan.
Ina ga baka zo bayan handasa bane ba shi yasa baka ɗauki naka ba. Ka yi bacci.
Ai ba baka nake bane. To bari mu ji Malam Kasim.
To.
Malam Kasim, an yi sallah, an dawo idi, har an ci wuni ɗaya.
Haka ne.
A shagulgulan sallah.
Ka san da zaran Sai ka faɗa.
Amma ka san wani abu guda ɗaya? Ni dai na san an ce zage-zage ko ranar sallah.
Kakka faɗe shi.
Eh?
Kakka faɗe shi. Ba sai ka faɗa ba.
To shi kenan, gaya mana ya aka yi. Me yasa ba ka so a faɗa?
Kai dai a barka da cikin gashin ta wannan kara.
Ai to shi kenan an bata.
Ka san mu da yake ba gida muke ba.
Eh.
Amma za ka ga in mutum ya taho nan Jami'atul Ifriqiya ya yi sallah sai ya ɗauka tamkar filin idi ya je Najeriya.
Na'am.
Zai ga 'yan uwa kowa cikin kafta ne shi, a yi wasa, a yi hotuna, a yi wannan. Amma fa ina gaya maka in ka koma gida sai dai ka ci bacci.
To a nan.
In ka tashi sannan sai ka nemo abin da za ku ci.
Duk da cewa kasancewar da iyali ko ba iyali?
Gauraye.
Ah?
Gauraye.
Ashe irin na hannunka mai sanda ne?
To. Ai ba saba ban shige daga ciki ba.
Ka ƙara ara ma Abdulrashid abin magana.
To shi kenan. Na baka aro.
Yawwa, to kaga yanzu da bazazzagi da bakano ba faɗa zan haɗa ba. Eh, Malam Abdulrashid, na ga a ranar sallah ɗin nan kuna ta ƙoƙarin janyo zage-zage a gaba a jiki domin ku yi ƙoƙarin faranta musu rai da abubuwa makamantansu, har da shirye-shiryen hawan sallah da na ga an shirya.
Shin abin da muke so mu sani a nan, su zage-zagen ko kuma su waɗancan mutanen su suka ƙara taimaka suka ba ku idea na shirya waɗannan hawa, ko yaya abin ya kasance?
Wane mutum?
To.
Abuja? To ai in ka duba ko a Najeriya, in ka duba ka ɗauki Kano can karkak, ta zama kamar madubi ne.
Eh.
Duk wanda zai hawa Kano yake kallo, ya ga yaya aka yi, me ya shiga, me ya fita, sannan shi ma sai ya koma sai ya je ya tsara nashi.
Na'am. To, a'a. Kasim ya ce bai yadda ba. Yana da ja, kamar shekara kansa. To.
To, na ji ana taɗin wai hawa, hawa, hawa.
Hawa, hawa,
Wai hawan sallar ma in ka tambaye su ya suke hawan sallar da nasu.
To, ni yanzu bari in tambaye ka. Ku ya kuke yin naku?
Yo, hawa, ka san hawa akwai bambancin hawa daga Kano, hawan Kano da hawan Zazzau.
Hawan Zazzau, na'am.
Kuma za ga su Kano ai hawa bakwai suna suke yi.
Kullun da nashi hawan?
A'a, ai ni ya zan je Kano sallar in ɗauko malaria?
To, shi kenan.
Hawa shida ne, to ka ji an bin gyara.
Yauwa, masha Allah.
To.
To, ka gama da su?
A'a.
A'a, ai akwai zagaye na biyu. Akwai zagaye na biyu.
To shi kenan, na ba su haka.
Dakta na Allah ya ce sam bai san da wannan ba, amma kafin mu koma Najeriya bari mu tsallaka. Bari mu sauka jihar Tawa.
Jihar
Abdulsamad. Malam Abdulsamad, ya shagulgulan sallah suka kasance a yau a kuma Sudan da kuma can Tawa?
Malam Bashiru, alhamdulillah. Lalle muna cikin farin ciki sosai. Iri yadda muka ga muka yi sallah a cikin wannan masallaci mai girma, masallacin Jami'atul Ifriqiya Alamiya.
Haka.
Iri yanayin yadda 'yan uwa wanda an ka jima ba a gansu ba a cikin wannan ƙasa ta Sudan, tunda wasu za ka jima ba ka gansu ba bayan wanda kake tare da su, to a yau an samu duka an haɗu, an gaggaisa, ana raha, ana jin daɗi tare.
Na'am.
Amma ya zamanto duka shugabannin makarantar, daga shi mudir kan shi Kamal Ubaid, yadda yake gaggaisa da sauran ɗalibai, har ma ana ɗauka hotuna da sauran ɗaliban.
To, za mu dawo kanka.
Abin ya ba da sha'awa sosai.
Bari mu ji Dakta na Allah. A dama ya ce abin da aka san shi da shi ko ba a rubuce ba.
Za a tsallako kenan. Gaskiya dai kam.
Dakta na Allah ya daɗe tun ɗazu yana so ya mai da martani. Kai daga ganin zaman da ya shirya ne. Amma bari in bar shi ya faɗa abin da yake so ya ce kafin ni ma in kama shi.
Eh to. To, ka ce ni taka tsantsan kenan.
Yauwa. Eh.
To ba matsala. Daman game da su wannan mutanen namu da suke hawan da bai taka kara ya karya ba guda uku.
Mutanen. Yauwa. Hawa uku.
Can Zaria kenan.
Ku kuma kuka linka.
Eh to, ba mu gama linkawa ba, amma dai kan mun fi su da taku ɗaya.
To. Yauwa.
Tunda ina gan ban manta ba hawa huɗu ake a Kano ko? Hawa huɗu ne ko? Haka yake, hawa huɗu muke a Kano. Daga bambancin hawan kakan iya gane ko su waye ma shugabanni.
Ni abin da ma nake so in fara sani ma.
Eh,
To shi dokin ku a nan kun kai da aka yi hawan na nan ka hau?
eh. Nan sun yi hawa, ai mu muke da hawa mu Kanawa.
To wani hawa kuka yi yau?
Wannan abin alfaharinmu ne a duniya.
Wani hawa kuka yi?
A nan?
Eh.
Eh to, mun yi hawan mota. Ina ga saɓanin Kano da muke da hawan su Fanisau su Nasarawa.
Shikenan. Zan ƙara koma jamhuriyar Nijar. Nuruddin, ka ji ana ta magana hawa, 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 hawa.
Wannan kenan.
Yaya al'amarin yake a can gida da kuma nan? Kai ma ka ji sha'awar wannan hawa da aka yi koko akwai wani tsari kaiwa da kuka shirya?
A nan kin wai?
Eh.
To, a nan dai mun dai shirya ziyara dai wa junanmu.
Ziyarce-ziyarce ba ruwanka da wannan haye-hayen.
Haka ne, kusa haka ne.
To shi kenan.
Sai dai abin da ya birge ni irin yadda aka ƙara danƙa zumunci tsakaninmu da 'yan uwa, ba ka ma iya bambance cewa wannan ɗan Nijeriya ne, wannan ɗan Nijar ne.
Wannan haka yake ko a zaman ma gashi a bayyane yake. To,
Kuma irin yadda 'yan uwa suka hidima, irin abincin da ake yawo da shi a gida, kusan masu magidata duk sun dafo shi sun kawo mana a nan, gashi dai masha Allahu dai wurin da yi.
na'am. To shi kenan. Rabi'u Mahmud.
To, lamba ta kawo kenan.
Ehem. Ɗan lamba ta kawo.
Ina tare da kai.
Ɗazu Ƙasim ya ce kada a faɗi wani abu.
Mm.
Kai ma ƙila za ka yi gudun za ka ce kada a faɗa da menene da sauransu.
Wai ya a ba faɗa zai yi ba, ya haƙuri. Ba faɗa zai yi ba. Na ga ba sai ka ɗauko bulala ba mai da wukar. Na'am. Amma Malam Rabiu, shagulgulan sallah sun kasance a Sudan da haye-haye da yanke-yanke da ciye-ciye da tanɗe-tanɗe.
Na'am, Malam Hussein.
To a matsayinka na irina, irin su wancan masu ya yanayin sallah ya kasance a gare ka? Sallah ka ta farko a Sudan
To, sallata ta farko a Sudan.
da azuminka na farko a Sudan.
Azumina na farko a Sudan. Wato, ka san kamar yadda ɗazu Malam Abdulrashid ya fara bayani, sai dai a ce Alhamdulillah.
Haka ya sallah ta kasance a wajenka?
Kuma ka san dama an ce tafiya mabuɗin ilimi.
Haka.
Ka baro ƙasanka ka zo wata ƙasa da ƙila sunanta kawai kake ji. To duk wani abu da zai zo za ka ta cin karo da sababbin abubuwa ƙila da baka saba a karo da su a rayuwanka na yau da kullum ba. Ƙila shine ilimin da zai bubbuɗi kenan.
Na'am.
Gaskiya babban abin da ya ƙayatar da ni.
Ga dukkan alamu dai kenan kai ma ka wuni da yunwa.
To ai yau take sallah. Ni tun asuba na fara na tabbatar na yi ma azumin nan mugun dukan da sai wata shekara kuma ya shi na tashi.
Sai wata shekara.
Ba zai tashi ba sai wata shekara.
To shi kenan.
Yauwa. Abin da ya burge ni wato ya bani sha'awa shine yanda na ganni cikin jama'a kala kala. Ga ɗan Sin, ni da nake Najeriya yau ga ni ga ɗan Sin tare za mu yi sallah. Na saba a gida ita ce barka da sallah, yauwa bani goron sallah.
Ɗan China.
Nan ko wannan in ya ce barka da sallah, wannan zai ce Eid Mubarak, wannan haka dai wani ma zai faɗi abin da ƙila baka taɓa ji ba.
Dama abunka ba ni goron sallah dama kuma yanzu abunka ga ba sai na faɗa ba.
Eh, eh to ba sai ka faɗan ba, ni ma ɗin kuma ina ganin ba sai na faɗa ba, a dai bar kaza cikin gashi.
To shi kenan mai kuɗi.
Na'am.
A san malam mai kuɗi an sha shagulgulan sallah ya aka ji da bani bani bari bari da kaza kaza da kaza kaza kaza. Shagulgulan sallah shagulgula ne masu daɗi da faranta rai da kuma ɗan takaitaccen lokaci za a yi a kammala. Yaya sallah ta kasance a Sudan da kuma yadda aka ji labarinta a tarayyar Najeriya?
Eh to gaskiya dai alhamdulillah abin ba a cewa komai. Kasancewar nima wannan ita ce sallata ta farko a Sudan.
A Sudan.
To na ji daɗin abun, na ga yadda kamar ka ce ma duka 'yan Najeriya ne a masallacin.
To,
Kowa har da wanda ba ɗan Najeriya ba ya sa kayan Najeriya.
kan Allah.
Irin ɗinkinmu na Hausawa kowa ya sa, to shine cikakken abin da ya burge ni. Ga 'yan uwa ana ta murna ana har sai na manta ma da ina ta jin haushi zan yi sallah ba a gida ba. Sai na ji na manta ma.
An ce wai kuma ka sha fate. Au, ka yi shiru.
Na sha me ban ji ba?
Wai ka sha fate?
A ni ban sha fate ba.
To shi kenan ina tunanin Sarhaj ne. Bari
Yauwa.
kama da bayan ka maji.
Yauwa.
An ce akwai wani Bakano da aka dawo idi aka kawo kula ɗaya ta wannan abun.
Na'am. Wani abu kenan?
A'a. Ta wannan abun da ya sha ya ji daɗi sai da ya guzuri ya samu take away ya harhaɗa aka cika mai.
Ko ba shi da suna? Eh.
Ka san shi fa abun dama ba wani kauri ba ne da shi. A nan ne asirin shi a ya tonu. Aka ce la Bakano ya yi guzurin abun.
A ba, a ba Kano ba ne ba.
A'a Bakano.
Sai dai su su zo su yi guzurin gurasa.
To ai shi yasa na ce ƙila mai kuɗi ne. Sai ya ce ba shi ba ne.
Gaskiya ne.
To da na ga ka yi dariya na ce to anya dai ba kai ba ne abun ya faru da kai?
A ba ni ba ne ba.
To ya abun ya kasance?
Ai
Amma ai na san ka ji labari.
mu Kanawa ai ba za mu iya yin guzurin fate ba. Sai dai su idan sun zo idan suka ga
Eh.
idan aka ba su gurasa su tafi da ita har maƙota sai sun san cewa ɗan Zaria ya je Kano.
To, masha Allah. Saƙo na ƙarshe don zai wahala zagaye ya dawo kanka.
To,
Saƙon ƙarshe da fatan alkhairi da za ka isar.
ni dai fatan alkhairi da zan gabatar ba zai wuce ga 'yan uwa ba. Ina musu fatan alkhairi wannan idin da aka yi, idi ƙayatacce, Allah Ubangiji ya maimaita mana.
Kuma ibadar da muka yi ta azumi, Allah Ubangiji ya karɓa mana.
Masha Allah. Ammar Habib Mustapha.
To,
Mala Ammar Habib Mustapha. A ba sai ka ce ba, ai sai ka jira na tambaye ka ko.
Ina jiran ka.
Yawwa. Na me? Can za mu je ai.
To.
An ce Abu Muhammad. To. Bari dai. Bari dai.
To a ina nan zan yi shari.
Yawwa to.
To amma dai kafin in yi ma sharhi, Malam Hussaini, kai ma in ce Abu Safwan.
A'a.
Ni Kanawa.
Ni baban Hunayf ne, kuma kowa ya san nan ɗan ɗana Hunayf yana nan.
To ana ba da aro kenan.
Wa?
In ka aro dama ai an saba dama, sai mu rufe asiri.
A je a tambayo.
To shikenan. Ni gaskiya duk yan uwa Kanawa, Allah ya saka muku da alkhairi. Amma ni sai na ga duk ya aka kuka manta ne. Duk ana ta magana, ana ta magana, ga sha Malam Hussein ya kawo muku magana fate.
To. Eh.
Amma kun kasa ganowa. Ni ina nan abin da ya fi damuna abu guda ɗaya ne. Wallahi Malam Sinaji, ya ka ga wainan masan nan? Ya ka ga funkaso? Ina su Nasir ka bashi? To musamman ma tuwon sallan nan. Ni shi kawai nake tunawa.
Tsaya, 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 tsaya.
To.
Ya ya ga sinasir, ya ya ga fankasau, ya ya ga masa.
To. Masa. Masa mutanen Zamfara suna ce mata kuma waina.
Tsaya, tsaya. Ai shi yasa na ce ka tsaya.
To na tsaya.
Duka waɗannan abincin Kanawa ne?
Ah, to ai duk wanda ya zo Kano kusan zan ce ma a nan aka fi sani, musamman ma bikin sallah. Har ƙulli ake yi a raba wayanda suka zo mana Kano a ce su je ga tsaraba.
Shi kenan. Shi kenan, shi kenan. Ni yanzu zan ba wakilin Arewa ya magana.
To shikenan.
Kowa dai ya san cibiyar Arewa ina ce?
Kano.
Kaduna. A'a, kowa dai ya san cibiyar Arewa ina ce, sai a ce Kaduna. To shi kenan, tunda kun ce haka ne, bari in ba Malam Yahaya, shi zai yanke hukunci. Baya so a ce Kaduna?
Ita ce shi ɗan Zaria ne.
To yanzu cibiyar Arewa, Malam Yahaya.
Eh.
Kanawa sun ce an yi fanke, an yi fankasau, an yi sinasir, an yi menene, an yi masa, an yi tuwo.
Mm. Na'am.
Mu dai mun san dai mafi shahara abincin Kanawa. Daga gurasa sai ɗan tuwon nan, ɗan tamalele ake ce mai ko menene ya haka.
Sai banɗashe dai.
Yawwa, sai shinkafa fara da mai.
Sai banɗashe.
Yawwa. To, Malam Yahaya, a nazarce, a arewance, a hausance, su sinasir, su fanke, su menene, abincin su wane ne?
Mm. Mm. Na'am. Gaskiya an ce kamar na Hausawa za a ce kawai bil umum.
Kuma sun so kansu sai suka ce nasu.
To ka gani, bil umum za a ce.
Ƙila ma, auho! Shi kenan. Ba Ƙasim. Ba Ƙasim. Malam Ƙasim.
Ina jin ka.
Ɗazu bayan an sauko idi, akwai zan dawo kan Yusuf. Shi zai ba mu wani labari mai daɗi yanzu wanda za mu rufe da shi.
To fa.
Bayan an sauko idi, akwai wasu 'yan wasu ƙasashe da suka yi wata wasa. Ina ganin Juzul Kamar ce ko Tanzania ko ina ne. Me ya fi birge ka a wasan nan da suka?
To wasan dai da suka yi zan ce ya ƙayatar sosai matuƙa. Amma ni ka san babu wasan da ya fi burge ni irin
Hawan sallah na Kanawa.
Allah ya sauke. In ga dai ana sukuwa.
Eh?
In ga sukuwar lardinmu.
Ka hau?
Nika hau.
To yaushe za ku shirya naku?
Yosu. Eh?
Yaushe za ku shirya naku a nan?
To ka san samun doki a ƙasar nan sai a hankali. Dokin ma ai amala suka mai da shi.
Amma Kanawa suka hau. To shi kenan.
A'a, ka san Kanawa kalan dangi suke yi fa su.
To kafin mu rufe a ba Dakta na Allah. Dakta na Allah shi zai ba mu ɗan labari a gurguje na ban dariya da ban tausayi kuma a lokaci ɗaya.
Tarkashi.
A yi kuka kuma a dariya.
Tarkashi.
Abu biyu za ka samu.
Na'am.
Labarin ban dariya kuma na tausayi.
Da ban tausayi. Eh.
To bari a fara da na tausayi.
Ɗaya.
Kaga kamar yadda muke a nan, idan da masu aure su daga hannu. A'a, ban da kai mai gabatarwa.
Yauwa ban da ni yauwa.
Kaga a nan babu. Wannan abin tausayi ne wallahi.
Ikon Allah. Kuma ka ba su dariya, ka ba su tausayi.
To kaga abin a tausaya musu ne.
To shi kenan, bari mu rufe da wannan. To masu kallon mu, Za mu je hutun rabin lokaci a daidai wannan lokaci da muke gabatar muku da shirin Goron Sallah daga wannan tasha taku ta Africa TV 3 a cikin shirye-shiryen sallah da muke gabatar muku. Kada ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu je mu ma mu sha ruwa ba da jimawa ba. A sha ruwa.
نرقى بأحلام الشباب، نرقى بأحلام